Assalamu alaikum masu bibiyar wannan tasha ta YouTube mai suna Masoya Masoya TV, barka da warhaka. Barkan mu da sake saduwa da ku yanzu a cikin ci gaban tafiyar labarin littafin Amarya na Malik Al-Ashtar, wanda Masoya Masoya zan gabatar. Yanzu ga ci gaban tafiyar labarin littafin. Jin abin da suke tattaunawa yasa Zahra jin ba daɗi. Ashe iyayenta kallon mahaukaciya suke mata, amma ya ta iya tunda ba ta da hujjar da za ta kare kanta. Bayan abin da ya faru tsakaninta da mamiya, wa zai rantse ya ce tana da hankali? Ina ma za ta iya bayyana musu abin da ke faruwa da ita? Idan mahaifiyarta wadda ta haifa ba ta yarda da ita ba, waye zai yarda da ita? Allah ya sa ba ta baiwa mama labarin komai ba. Da shakkun da take game da taɓin kwakwalwarta ya tabbata, kuma Allah kaɗai ya san irin wahalar da mama za ta sha ganin ta samu lafiya. Yanzu Zahra ta ƙara tabbatar da kaɗaicinta, dole ta fara nema wa kanta magani da Alƙur'ani mai girma. Yanzu ta tabbatar akwai abin da ke bibiyar ta, ba ta san me yake so ba, amma za ta kare kanta da Alƙur'ani. Sport hall sa ta nufa, wato a ɗakin motsa jiki da ta share ta mayar nata, katifa ce cikinsa sai waɗansu daga cikin kayan sawarta. Dawowarta nan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara daga hankalin mama. Ita kuwa ta yi hakan ne domin gujewa ɗakinta. Bacci mai kyau take samuwa tunda ta dawo nan, duk da tsoron gana ta bai ragu ba, amma ta daina ganin wasu abubuwa na tsoro. Kwantawa ta yi kan katifarta, ta shiga tunanin hanyar da za ta bullo ma sabuwar matsalar ta, wato mama. Idan ba haka ba kuwa za ta ƙare a gidan mahaukata ko kuma a hannun wani tsumbin da zai yi tunanin warkar musu da ita. Zahra tana cikin wannan tunanin nata, ta ji kamar alamun bacci ga kuma wata uwar gajiya da ta zo mata. A hankali ya idanun nata suke rufewa tana buɗe su. Tana cikin wanne yanayi ne ta ji an kira sunanta, Zahra. Da sauri ta buɗe idanuwa, sai dai ya ganinta ba a cikin ɗakin motsa jiki da ya dawo ɗakin ta ba ta yi. Wani ɗaki ne da bata taɓa gani ba. Duba ta gefenta, nan ma ta ga ba a bisa katifar ta ba take kwance, bisa wani ya tamfatsi gado ne ya take. Ba tare da ta iya motsawa ba ta shiga kalle-kalliya da idanunta. Haɗaɗɗen dressing table, wato ƙaton madubi, littattafai ya da hotunan shahararrun mawaƙa da 'yan film ne a cikin ɗakin. Ƙoƙarin tashi take, amma kafafunta kamar babu su a jikinta, kai kawai take iya motsawa. "Dan Allah, akwai mutum a nan?" ta faɗa da muryarta tana rawa. Tsoro take jiya iya tsoro, ba ta san inda take ba. Rintse idanu ta iya tana hawaye da tunanin ko za ta buɗe ta ganta a cikin ɗakinta, sai dai babu alamun mafarki ne take. Kuka ta shiga rerawa mai ban tausayi. Domin shi kaɗai ne take tunanin yayi a halin yanzu. "Me yasa kike kuka ne, Zahra?" Ta sake jiyo muryar ɗazu da ta kira sunanta. Zahra waiwayowa ta ya, sai dai wadda ta gani ya sanya ta ƙara razana. Amarya ce ya ɗan nesa da ita. Har yanzuwa da kyanta da yanzuwa Zahra take gani ya mafiya komai muni. Kallanta Zahra ke yi ya ba ko kiftawa. Ita ma haka amarya ta tsira mata idanu na wani ɗan lokaci kafin ga kamar kiftawar iduwa ta iso gabanta. Duk da tsoron da Zahar take ji, tana son yawa amarya magana, ta tambaye ta duk wannan abin ko mai ya sabon hauka ne ya ke yin shi. Sai dai amarya ta riga ta yin magana a cikin kakkausar murya ta ce, "To ƙawata, ya kike?" Zahra shakkuwa take yi ya wa amarya magana. Ita da take son haɗuwa da abin da ke bibiyar ta, yanzu ga ta gabanta, ba ta san ta ina za ta fara ba. "Kin san dai ba cizo nake yi ba ko?" cewar amarya. "Wace ce ke?" Zahara ta tambaye ta cikin halin ƙarfin hali ta faɗi. Ni ce, ke kuma ke ce Zahara. Ba sunanki ba Aisha?" cewar Zahara. Kallanta amarya ce da murmushinta da bai barin fuskarta. "Ni ba Aisha ba ce, sunana Amarya." "To me yasa kike kama da Aisha?" Zahara ta tambaye ta. Tambaya mai kyau, amarya ta faɗa da ɗan daga murya, tana mai hawa a kan gadon da rarrafe. Fuskarta ta ƙara wani annuriya, kamar da ma tambayar da take son Zahra ta yi mata tun da daɗewa kenan. Zahra tsoro ne ya ƙara kama ta, ta sake ƙoƙarin tashi, amma har yanzu ƙafafuwanta a sandare suke. "Aisha ta mutu ƙawata, har yanzu ke baki gane ba? To me yasa kike bibiya ta ni? Me laifina a ciki?" in ji Zahra. Sai ta kuma ta ce, Kin fara zama mai surutu Zahara, ina son haka sosai, cewar Amarya cike da murna, tana mai ya ƙara kusanto Zahara. Ina son sabuwar ƙawa ne saboda Aisha ta mutu, hakan kuma baya min daɗi, kuma na ga ke kina da kwalitisa da nake so a gun ƙawa. Kuka Zahara ta sake fashewa da shi. Da Allah ki faɗa min wace ce ke, ta tambaye ta. Asar me kike yi? Ko da ma bil'adama kun cika rashin haƙuri. A da Aisha ma kamar ke take, amma zama da niyya ya koya mata magana. Da Allah ina roƙon ki ya ki rabu da ni, kar ki cutar da ni, in ji Zahra take roƙonta. Zahra, har kin manta ke kika amince ya da ƙawancen mu? Ba fa dole ne muke ba, kamar yadda na faɗa miki, na ga wasu abubuwa da dama da ke burge ni a tattare da ke. Zahra idan da tsoro na kashewa da tuni ya kashe ta. Ita ma Aisha da farko tsoro na take ji, amma daga ƙarshe ta yarda da ƙawancen mu, sai dai ya da mahaifinta ya gano ni ya yi nemiya da ya raba wani da ita. Ita kuwa Aisha ta yarda da a yi mata magani. Kin shi cin amana ko? Ta ci amana ta. Ni kuma na tsaniya a ɗauke ni a doluwa. Ni kuwa ganin haka na samu ta tabbatakan ƙawata Aisha. Kina ganin ban kyauta ba? Da jin wannan kasan da barazana a maganar ta. Ci gaba ta yi da cewa, kisan niyya ba muguwa ba ce, mahaifinta mashayi ne, tun tana yarinya yake mata fyaɗe, kawai ni na zo ne domin na taimaka mata, amma daga ƙarshe ta yarda da zancen mahaifinta da ke son korata daga jikinta, kawai don ina hana shi ya yi mata fyaɗe. Aisha butulci, shi yasa ta cancanci mutuwa. Shin ne muguwa ce ko kuwa? Har yanzu Zahra rusar kuka take, tana ƙoƙarin karanto wasu ayoyi da ta sani a cikin Alkur'ani, sai dai ya cikin 'yan daƙiƙun da ba su wuce biyu ba, sai ga amarya ta da fuskar ta yanda har hancin suwa na gogar juna. Shin ni muguwa ce ya ko kuwa Zahra? Cewar amarya wannan karan a cikin bacin rai, har ma kamanninta sun fara sauyawa. Domin ta kare kanta, Zahra ta san a wannan lokacin amarya ba za ta so jin abin da ya saba ma ra'ayinta ba. A'a, ta yi kuskure, Zahra ta faɗa a cikin kuka. Amarya ta kyalkyale da dariya. Alamar amsar Zahra ta yi mata daɗi. Kin gani ya kin fara ganewa da alamu ta mu ta zo ɗaya. A tare za mu wataya a duniya ko? Zahra ba ta da wani zaɓiya da ya wuce ta gyaɗa kai, sai dai ya bata kawo ko kaɗan a kanta abin da zai faru gaba ba. A wani ƙauye mai suna na iya, duka mutanen ƙauyen sun taru a bakin wata babbar bishiyar kuka, yara da manya kowanne ya halarta kamar yadda aka buƙata. Da ka kalli fuskokinsu za ka san a tsorace suke, hatta da yara ma da ba fahimtar me ke faruwa sosai suke yi ba. Addu'a mutanen ƙauyen suke ta yi danganin wannan tashin hankalin ya zo ƙarshe. Wani tsoho da suke kira Malam Shehu ne ya miƙe yana ƙoƙarin maido hankalin mutanen ƙauyen kansa. Ku saurare ni da kyau. Bayan watanni da na kwashe ina bincike, daga ƙarshe na gano inda amarya take, cewar Malam Shehu a cikin ɗaga murya yadda kowa zai ji shi. Wannan maganar ko da ya yi ta ƙara ninka tsoron da mutanen ƙauyen ke shi. Tsorowa haɗe da 'yar nutsuwa ce ta ziyarci kowannensu. Ko ba komai yanzu suna da sa ran za a kama amarya kuma waɗanda suka ɓata a sanadiyar ta su dawo. Wata sanda da shi kaɗai yake iya ɗaukan ta saboda tsabar nauyi, Malam Shehu ya buga a ƙasa. Daga sandar nan da yake iya yi yana da nasaba da ƙarfin tsafin da ke gare shi. Ƙarar wannan sanda ya sa kowa na ƙauyen ya nutsuwa baka jin ko motsin ƙuda. Malam Shehu ya ci gaba da cewa, wannan hatsabibiyar aljanar ta zalunci ya kowanne daga cikin ku. Kowa a ƙauyen nan babba da yaro ya san irin abin da ta aikata. Ni Malam Shehu na alƙawarin ba zan barta ta sha ba cikin sauƙi. Nan fa wani ya surutun ya sake barkewa a wajen. Wasu na murnar abin da Malam Shehu zai yi wa amarya, wasu kuma na ganin ba karamar kasada ta rasa rayuwa ba ce ja da wannan aljanar, domin da yawa daga cikin su sun san wacece amarya da abin da take iya yi. Ta wurgaza rayuwar da yawa daga cikin 'yan ƙauyen nan na na'iya, kashe-kashe, sace-sace, sace musu dukiyoyi da albarkatun gona, da fitowa mutane don ta haukata suwa ga duk wanda ya tsautsayi ya kai shi ya fitowa ƙarfe 9 dare. Kun tabbata za ku iya wannan sadaukarwar saboda wannan ƙauyen?
Amarya ba ta da digon tausayi ko kaɗan, ba za ta yi ya sanya ba wajen kashe mu baki ɗaya. Kun fi kowa sanin kowace ce ita, cewar wani tsoho daga cikin mutanen ƙauyen. Sai da Malam Shehu ya ja dogon gemunsa kafin ya ce, wataƙila amarya tana da ƙarfi sosai, amma ku sani ya ba ni kaɗai ba ne a wannan yankin. Zan je ya birni ya kuma zan dawo da ita nan, ku yarda da ni. Malam Shehu baya jin tsoron amarya domin ya san yana da aljanuwa waɗanda za su taya shi ya karta. Sa'ar da ke gare shi ya ita ce amarya ba wai ya mutane ya kaɗai ta zalunta ba, tana da maƙiya da dama a nan. Haka ma a duniyar su da yawan aljanu gurin su ganin mutuwarta. Malam Shehu shine ya wanda suke tunanin zai kawo ƙarshen wannan hatsabibiyar a nan duniya. Ka nemo ta malam, tunda ta tafi da 'yata ta haukace baki ɗaya. Kowa a ƙauyen nan ga tsoron 'yata yake yi yanzu. Alhali ya a da ta fi kowace yarinya kyau da farin jini a ƙauyen nan. Na je wajen duk malamai da bokayen makwautan ƙauyen mu, amma abu ɗaya suke faɗa min, amarya ce kawai za ta iya warkar da ita. Da Allah Malam Shehu ka taimaka min, cewar wata mata da kowa a ƙauyen ya santa saboda haukan 'yarta. Durƙushen da take a gaban Malam Shehu tana roƙon shi da iya ƙarfinta da ya taimake ta. Kowa a wajen ya ji tausayinta. Ni 'yata ta ɓace kimanin watanni 3, hauka ta fara kafin daga baya ta gudu cikin daji. Tun daga wannan ranar babu wanda ya ƙara jin labarinta, kuma mutane ya suke tsoron zuwa wannan dajin. Wata matar ce ta zo bayan ta farko tana ba da labarin, kowa sai ya girgiza kai yake dan tausayawa. Kowa ya san yadda 'yarta da ta bace take da nutsuwa ga hankali, kyakkyawa ce sosai yarinyar, ga kuma manema aure da dama, har ma ana shirye-shiryen aurenta. Sai dai kawai aka waye gari aka ganta ta canza, tana biyar maza, daga baya kuma ta koma tana kwana ita kaɗai a waje, alhali lokacin na kowa na cikin gida gudun haɗuwa da amarya. Daga nan yarinyar ta fara hauka, tana duka da jefan ga duk wanda ya fita inda take, har wata rana aka waye gari ta shiga daji bata ƙara dawowa ba. Na Allah malama ka taimaka min, matar ta faɗa kafin ta koma wajenta. Wata matar ce ta sake zuwa, da ganinta kowa a wajen a jikin shi ya sanyi, domin ba za su manta ba da 'yarta da kuma abin da ya same ta. Ba wanda cikin su ya iya manta kukan da matar ta yi a daren da ta rasa 'yarta. Kamar sauran 'yan matan na baya, ita ma wannan yarinya ce ya kyakkyawa ga natsuwa ga ilimin addini. Duka danginta suna alfahari da ita domin ta hardace Alkur'ani baki ɗaya. Kullum a cikin dogon hijab take, kuma ba ta fita daga gida idan ba dalili ba. Ba ta wuce shekaru 20, har karatun yamma take koya wa yara a masallacin ƙauyen. Sai dai ya wata rana da yamma ta dawo daga masallaci ya zuwa ƙarfe 7 bayan sallar magariba, sai ta faɗi ya daidai ƙofar gidan mai gari. Wasu matasa ne ya sun dawo daga kamun kifi ya suka tar da ita su mamma. Lokacin da ta dawo hayyacinta ba ta gani ya ta makance. Labari ya dandanan ya watsa kamar wutar daji a ƙauyen. Sai dai mutane ya da jin haka sai suka san aikin amarya ne. Mahaifiyarta ta yi kuka har ta gode wa Allah, amma kuma ta yi farin ciki da kasancewar 'yarta kusa da ita. Yarinyar nan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ci gaba da zuwa tana koyar da Alkur'ani. Takan ce watakila ba za ta sake gani ba da idanunta, amma tana gani da zuciyarta, kuma iliminta a cikin kwakwalwarta yake. Da haka ba za ta daina koyar da karatun Alkur'ani ba har ƙarshen rayuwarta. Haka kuwa aka yi. Wata ranar Juma'a da dare bayan sallar Isha, tafiyarta take a nutsiya ta har da ci hanyar zuwan ta gida a zuciya. Kowa na ta sauri ya je gida gudun aljana amarya, amma ita ba ta da wannan tsoron domin Allah yana tare da ita kamar yadda take cewa. Tana cikin tafiya ta kawo wata mararrabar hanya, nan ta wani yaro na ta rusa kuka. To ma'abuta bibiyar wannan tasha, nan za mu dakata, sai a gaba ku kasance tare da mu.